Kur'anin ne muke cewa kalman Allah ne rubutacciya, amma Isa kalman Allah ne amma a raye, rayayyiya kalman Allah. Abin da muke so ka gane kenan. In ka bi Kur'ani za ka je aljanna. In ka bata Kur'ani za ka kashe ka, domin ka bata maganan Allah.
Alright. Yanzu mun gode.
To Isa kuma shine rai, domin yana rayayye ne, shi ne rayayyen kalman Allah.
Ke da tambaya. Yanzu mun kare, ni ke da tambaya.
To.
Pastor, cikin maganganunka da kai, Allah an zo ya zo aka kashe shi yayi kwana 3 ko? Shi ya tashi ko? Eh, pastor.
Kwarai.
Alright. Da aka kashe shin, shewa ke kula da duniya?
Thank you very much. Allah ya maka albarka, Sarki Zaki.
Amin, pastor. Amin, pastor.
Za ka gama da duniya lafiya.
Amin, amin, amin. Na gode.
Kaga Yesu ruhin Allah ne kamar da na gaya maka. Shi kalman Allah ne. Ya ɗauki jiki irin na mutane. Wannan jiki irin na mutane da ya ɗauka na mutum ɗin shine ya mutu. Amma ruhunsa bai mutu ba. Ka fahimce ni ko? Ruhunsa bai mutu ba. An kashe jiki ne kawai. Shi yasa yayi magana a cikin littafin Yohana.
Eh, amma pastor, ya haƙuri, ya haƙuri, ban dase ka ba. Malam ma ya san ko cikin Qur'anin mu. Ai yanzu haka in ni na mutu, ko ni ba Yesu man na mutu, rai Rai na bai mutu ba, an doki, amma ni da kake na ya mutu.
Ruhun ka bai mutu ba.
Eh.
Ko ni yau, ko ni da kake ganin na mutu, ai rai na
Ka zama Allah kenan.
To abin da nake nufi, kai idan ka mutu din ranka bai mutu ba, amma bai san abin da yake faruwa ba. Bambanci.
Ah,
Yanzu in ka mutu ranka ya san abin da yake faruwa?
Ah, Ya mini rai.
dole.
Shi ya sa mini rai na
Ya san abin da yake faruwa?
Wanda ya sa mini ina za wato shi.